Salim, Salim. Wannan wane ne?
Abokina ne, sunansa Mudi.
To, kai kaɗai shari'a ta yadda ka shiga cikin gidana ba tare da neman izini ba.
An yi masa izinin shigowa. Wani saƙo ne zan bashi kawai fita.
Yanzu nan zan karɓi wani saƙo ne in fito mu tafi. Ba zama zan bai, zan fita in tafi. Ai ni ma ɗanka ne, baba.
Kai yaro, ka yi haƙuri ka jira shi a nan ƙofar gida. Ya shiga ya ɗauko ma saƙon. Ka ji ko? Salim, ba ka da hankali ne? Ya kamata ka san irin mutanen da za ka dinga mu'amala da su. Wannan yaro da ka jawo shi ban yadda da shi ba. Salim, tun da kuka shigo wajen nan na zo kusa da ku nake jin wani wari yana tashi a hancina kamar wani kamaye. To bari in gaya ma, illar da shaye-shaye take haifarwa ta fi komai muni. Yanzu kaga ba a je ko ina ba har na fara zargin ka da shiga irin wannan lalatattun wurin tun da ganka da wannan mutumin. A matsayina na mahaifinka ina baka umarnin daga yau ka san irin mutanen da za ka yi hulɗa da su, ka canza aboki, ka rabu da irin wayannan mutanen. Na baka shawara ne a matsayina na mahaifinka wanda ya haife ka. Ka ji abin da na gama ko? Da kyau, kada sake gani irin wannan. A'a!
Kawai ka faɗa abin da za ka faɗa, ba wani zancen sallama.
Na san kana cikin fushi game da abin da mahaifina ya maka. Amma dan Allah ka yi haƙuri.
Kai, ba wani zancen haƙuri. Kawai ka sa an wulaƙanta ni, an hana ni shiga gida, sai ka ce mu ba mu da gida ne?
Haƙurin da za ka yi, baban na ne fa, sai a hankali.
Kai ware. Harka ake yi ta wayewa, ka sa shi a seti kawai a gyara masa zama. Ba wani.
Yawwa yallaɓai, ku shigo, nan ce matattarar ɓata garin, ga su nan sai shaye-shaye suke yi.
Wayyo Allah! Labai. Ni ban taɓa sha.
Yeah? Assalamu alaikum. What? Salim? Salim nawa? A garin yaya? Tare da 'yan shaye-shaye. Kuka kama su? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, na ji. Yana hannunku yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga irin abin da nake gudu. Irin abin da nake faɗa kenan. Ɗazu-ɗazun nan na gama yaron nan faɗa. Salim, garin yaya ka faɗa cikin wannan hali na shaye-shaye?
Baba, ka yadda da ni, ban taɓa shan kayan maye ba.
To kaga yanzu abin da nake gaya maka. Ka faɗa tsaka mai wuya. Yanzu ma'aikatan nan ba za su taɓa yadda da kai cewar baka shaye-shaye ba. Tunda an same ka a cikinsu dumu-dumu, abokin ɓarawo ko ɓarawo ne.
Da na bi umarninka, da ban samu kaina a cikin wannan halin ba.
Yanzu ka zo kana da na sani.